Ɗan Bello ya sake sabon wani tonon silili a dangane da gwamnatin Najeriya da kuma bayyana waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan Najeriya. Haɗi da bayyana waɗansu ɓoyayyen sirrika a dangane da gwamnatin Najeriya ta yadda ake cin amanar talakawan Najeriya, tare da bayyana irin tarin arzikin da Allah ya yi wa ƙasa Najeriya, sai dai kuma shugabannin ƙasa Najeriya ba sa so a san da hakan, har ma suke ɓoyewa suke ci da kaso sai iyalansu. Wanda kuma ya bayyana musabbabin haifuwar 'yan ta'addan a ƙasa Najeriya tare da ƙin yaƙarsun da ake yi, da kuma yanayin yanda yau ɗin nan Bello Turji ya saki wani sabon bidiyo wanda yake bayyana asirin shugabanni tare da bayyana cewa kisan sarakuna ma yanzu aka fara, ba ma iya sarkin Gobir ba, har da duk wani sarki idan ya faɗo hannunsu. Lalle babu shakka waɗannan maganganu ne waɗanda za mu tattauna a kan su a yau a dangane da yanayin yanda ya kasance ƙasa Najeriya ta gurɓace, tare da zargin shugabanni da ake da hannu dumu-dumu, wanda hakan ya fara bayyana a yanzu sakamakon waɗanda suke bayyanawa da bakunansu. Wanda dai Bello Turji ya bayyana cewa akwai sa hannun sarakanai a dangane da abubuwan da suke aikata a matsayinsa na ɗan ta'adda. Haka zalika ɗan Bello a matsayinsa na mai zaƙulo gaskiya ya bayyana asirin shugabannin a yau. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yau yau ɗin nan dai Bello Turji kasurgumin ɗan bindiga ya saki wani zazzafan bidiyo ne da yanayin yanda aka kashe sarkin Gobir haɗe da ɗaukar alwashi ga waɗansu waɗanda idan sun shigo hannu a nan gaba. Wanda ya ba da tabbacin cewa babu wani sarki mai madafan iko da za su ɗaga wa ƙafa a wannan ƙasa ta Najeriya, duba da yadda yake cewa su ma ba ɗaga masu ƙafa ake ba a matsayinsu na Fulani, ana bin su ƙafa da ƙafa duk inda suke, ana lalubo su ana kashe su. Hakikanin gaskiya akwai wani babban kuskure da sarkin Gobir ya manta ya aikata, shine aka ɗauki na fansa akan irin abin da ya aikata ɗin. Wanda ya bayyana cewa sarkin Gobir a gaban idonsa ne aka dafa waɗansu magidanta har 12 waɗanda suka kasance su dukansu Fulani ne, sai dai kuma an dafa su an kashe su, wanda an gana masu baƙar azaba ba 'yar kaɗan ba kafin a kashe su ɗin. Don haka su ma suka yi amfani da damar su da ya shigo hannunsu suka gana mai azaba har sai da ya ce gagarin kuna. Wanda kuma ya fara da cewa hakikanin gaskiya idan an tuna ba a manta ba, sarkin Gobir ba shi kaɗai ne sarki ba, haka zalika ba za a manta irin cin zarafin da ake yi wa Fulani a cikin wannan a ƙasa ta Najeriya ba. A don haka su suna ganin idan dai har ba a dakata da kashe su ba, su ma ba za su dakata da kashe al'ummar musulmi ba. Kuma ya ce Allah ya ji kan sarkin Gobir, Allah ya masa rahama da duk al'ummar musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kuma ya ƙara da cewa yanzu ya kamata a manta da rasuwar sarkin Gobir, kawai a ɗaura ɗamarar yaƙa su ma su ɗaura ɗamarar yaƙan mutane kamar yadda suka saba. Babu wani abu da zai canza zani a yanzu haka wajen yaƙar talakawan Najeriya haɗe da shugabanni, su ma kuma idan sun samu dama su kashe su. Yanzu dai Bello Turji yana nema ya maida al'amuran nasa ya zuwa komawa yanki irin na masu da'awar jihadi waɗanda suke a sauran ƙasashe irin ƙasar Nijar da kuma ita kanta ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Yanzu yana neman ya juya ta'addancin sa da nan, sai dai kuma waɗansu Fulani da suke cikin ƙasa Najeriya sun ce wannan abu da Bello Turji yake yi ba sa goyon bayansa, yadda yake cewa yana kare haƙƙin Fulani ne haɗe da tara Fulani da ake ana kashewa a cikin gari, shi ma shi yasa yake kashe Hausawa a cikin daji da kuma sauran yarurruka waɗanda suka sha bamban da Fulatanci. Lalle babu shakka Fulanin sun ce ba su goyi bayan irin abin da Bello Turji yake aikatawa a cikin ƙasa Najeriya ba. Samsam ba sa goyon baya, kuma wannan bayani da ya fitar ƙarya ne. Fulani suna cikin kwanciyar hankali haɗe da natsuwa, duba da gwamnonin da waɗansu shugabannin ma duk Fulani ne a cikin ƙasar Najeriya. Akasari ma waɗanda yanzu suke a cikin Najeriya kusan idan an kasa kaso 10, to lallai fa babu shakka su ma Fulani za su iya ɗaukar kaso 1. A don haka Fulani suna da tasiri kuma suna da matuƙar yawa a ƙasar Najeriya. Aka ce duka za a kashe su, to za a kashe Najeriya. Haka zalika idan aka ce wai ana kashe Fulani, wannan batu na ƙarya ne. Fulani ɗan uwan Bahaushe ne, Bahaushe ɗan uwan Fulani ne. Haka zalika ƙasar Najeriya ta yi shura ne wajen harshen Hausa. To tun da har haka ne har yasa ake kiran Hausa Fulani a cikin ƙasa Najeriya, to Bello Turji kawai wannan abu da yake yana yi ne don samun kuɗinsa haɗe da kasuwancinsa tare da ta'addancinsa kamar yadda ya ƙunsa.
Lalle babu shakka akan haka shugabannin Najeriya suke ganin cewa Bello Turji za su yaƙe shi, sai dai kuma babu wannan maganar. Yadda Bello Turji ya ce akwai sa hannun shugabanni kamar yadda na sani kuka sani. A cewar Bello Turji kenan, ya ce tabbas akwai sa hannun shugabanni kuma su suke tagaza masa akan abubuwan da suke, don haka su ba san ranar dainawa ba. Shi yasa ma ba sa jin tsoron su fito su yi magana, kuma ba sa jin tsoron su ce ba za su janye akan ƙudurin nasu ba, saboda sun san babu abin da zai biyo bayan a irin abubuwan da ake sa ran za su biyo bayan na yaƙa su ko kuma kashe su. Ya ce babu wannan dalili, duba da ya san shi waɗanda suka ɗaure mai gindi kuma yanzu ma suka soma ta'addanci a ƙasa Najeriya. Wannan dai shine takaitaccen bayanin Bello Turji da ya bayyana a yau. Ta wannan kuma idan muka yi duba da maganganun ɗan Bello sun zo daidai da maganar Bello Turji, wanda ɗan Bello ya bayyana waɗansu sirrika a yau ɗin nan, wanda ya bayyana sirrika a dangane da fadar shugaban ƙasa da irin almundahanar da ake aikatawa, tare da bayyana cewa ana zaman makokin sarki, ba a gama zaman makokin sarki ba aka zo aka kwashi yan al'ummar gari kimanin mutum 150 wanda 'yan bindiga suka yi kamar yadda suka ɗauke sarkin Gobir, wanda kuma hakan ya biyo bayan yanayin yadda 'yan ta'addan suka ɗau alwashin ci gaba da hallaka al'ummar Najeriya ne ɗaya bayan ɗaya. Wanda ɗan Bellon ya ƙara da cewa abin da yake faruwa a nan wajen shine akwai tattalin arziki, akwai tarin abubuwa irin waɗanda suka fi man fetur a cikin arewacin Najeriya, wanda kuma suna jihar Sokoto da Katsina da sauran jihohi irin su a kansu Maiduguri da sauran jihohi dai waɗanda duk aka fi aikata ta'addancin. Ya ce duk inda ta'addancin nan ya katutu akwai tattalin arziki, ma'ana dai akwai waɗansu duwatsuna, ba lalle gwal ko dinari ba, akwai duwatsuna waɗanda suke da ba da kuɗi a cikin ƙasar ta Najeriya. To menene abin da ya sa shugabanni suka haifar da ta'addanci a waɗannan yankuna? Suna so duk a kore mutanen da ke cikin waɗannan yankuna ne domin su samu damar zuwa su kwashi waɗannan arziki su je su siyar, ba tare da sun bayyana wa talakawa al'ummar ƙasa Najeriya da cewa ga roman da yake a ɓangaren ba. Wanda kuma suka fara yin haka har suka tabbatar da cewa sun fara samun nasara, wanda suke korar mutanen kuma suka firgita su da zama a wajajen. Wanda kamar da yadda muke kallo a fim, zaka ji an ce ai akwai tattalin arziki a can, zaka ji ana ƙoƙarin a tashi mutanen ƙauyen domin ganin cewa an je an haƙi tattalin arzikin yadda Boz yake yi, tare da kuma Acto ya bijiro. To fa kamar haka ne ɗan Bello da kuma shugabannin Najeriya, wanda a yanzu haka dai shugabannin Najeriya za mu iya kiran su da basawa ta su karko take, amma kuma ɗan Bello shi lokaci ɗaya ya zo duk yake nema ya canja al'amuransu da kuma lissafinsu da tunaninsu. Hakika ɗan Bello ya yi tone-tone da dama kuma ya ce ta'addanci su suka haifar da shi, in kuma har ba su ɗau mataki ba shi bai ga ranar daina ta'addanci ba. Sai dai kuma mu ma talakawa yana da kyau fa mu waye kawunan musu buɗe. Ba wai iya man fetur ba ne arzikin ƙasa Najeriya, akwai arzuka da yawa, musamman waɗannan dutsuna sun mafi man fetur ɗin kawo kuɗi, kuma sun daɗe suna amfani da su a matsayin ganin cewa sun yi amfani da damar su wajen kwashe dukkanin wani arziki da yake a Najeriya. Sai dai kuma arzikin Najeriya kamar ciyawa ce, kana yankewa tana ƙara tohowa, cewar ɗan Bellon. Kuma sauraron mu yau da kullum, duka dai wannan ita ce sanarwar da muke ɗauke da ita, tare da sanarwar shahararren ƙasar gumin ɗan bindiga Bello Turji da yi a dangane da ta'addancin da yake yi na cewar ba zai fasa ba, tare kuma da sanarwar shahararren ɗan gwagwarmaya na Najeriya, ma'ana dai ɗan Bello, wanda yanzu haka sunansa ya yi ƙauri a dangane da bakunan mutane da kuma kunnuwan mutane. To masu sauraron mu na yau da kullum din, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.